Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shin wai daga ranar 26 kawo yanzu, menene ke hana ruwa gudu a wannan haraka? In sojoji ne ba su son a tattauna a bi hanyoyin da za a kuɓutar da wannan ƙasa daga mawuyacin halin da ta shiga. Shin an yaƙi ta'addanci? Zaman lahiya ya dawo? Kwanciyar hankali ta samu? Natsuwa ta wanzu cikin wannan ƙasa? An yi yaƙi da handama da babakere? An kame waɗanda suka yi rubda ciki da dukiyar ƙasa suka maida ta tamkar ta gado? Sai mu ce muku a'a, kenan akwai dala ƙarƙashin ƙadago. Babu tubali guda ɗaya tilo da aka aza tsawon watanni 6 da sunan cewa ana yin wani aiki na ciyar da wannan ƙasa gaba. Tattalin arzikin ƙasarmu ya faɗi ƙasa warwas. Hulɗa ta kasuwanci da ke da kwai tsakaninmu da ƙasashe makwabta, abin ya tsaya cik. Kowa ya gani mayya-mayyan ayyuka irin na ci gaban ƙasa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙudiri aniyan yi. Pôle agro-industriel daban-daban da aka so a yi cikin jihohi takwas. Waɗannan abubuwa sai dai mai da kwaɗi, ba batu ba labari. Jihohi da mayan birane da da'irori da gundumomi da aka soma wadata su da cibiyoyin samar da wutar lantarki, walau masu aiki da zahin rana, walau masu aiki da ruwa. Wannan aiki ya faɗa cikin ruwa tsumbul, babu shi, babu zancen shi, komai ya tsaya cik. Ɓangaren kiwon lahiya, kowa ya ga irin yadda aka samu hoɓɓasa da ci gaba, har ma inda aka hiddo wani salo da ake ce ma assurance maladie, wanda aka soma gwaji daga gundumar Gaya. Ɓangaren tsaro, kowa ya gani a bakkanan hulɗa masu ba jami'an tsaro FDS kin mu horo gami da kayan aiki da kuma bayanan sirri, kowa ya ba ƙasar mu baya. Kai idan ba a mance ba, jamhuriyar Nijar ta faɗi da babban murya lokacin tana jagorancin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Lokacin da aka yi juyin mulki ƙasar Mali, kowa ya jiya a matsayin shi na shugaban CEDEAO da ya kwaɗi da babban murya. Babu gudu babu ja da baya, a taka ma sojojin ƙasar Mali birki, a sa musu takunkumi in sun ƙi biyayya, sun ƙi mubaya'a ga ƙungiyar CEDEAO, ya kamata a kai musu hari. To yau ina ta je ta dawo? Sai muka ga wata baƙuwar kalma tana yawo cikin ƙasarmu ta Nijar. Ana cewa a'a, ai wani makirci ne na Turawan yamma suke ingiza CEDEAO ta zo ta kama Nijar hari, ko kuma a'a, ƙiyayya ce ake son a gama tsakaninmu da 'yan uwanmu na arewacin tarayyar Najeriya. Yaushe aka yi daren da za a sa loma cikin hanci? Abubuwan da ake gani suna faruwa yau da gobe ba tunani ba ne irin na sojojinmu. Akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago. Menene matsala in an saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi? Menene matsala in an saki dukkan muƙarraban gwamnatin demokaradiyya da ake ci gaba da riƙe ba bisa ka'ida ba? Wane ne sakin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum abba ya gyarawa? Menene ake tsoro idan an saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Shin akwai wata ɓoyayyen magana da ba a son ta hito daga bakin Bazoum? Shin akwai wasu bayanan sirri waɗanda ba a son a gane su? Shin akwai wasu waɗanda suka aikata lalata suke ganin cewa duk inda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yake a cikin duniya asirinsa ya tonu? Tabbatattan magana, akwai wanda wannan al'amari baya gyarawa. Akwai mutumin da ke hana ruwa gudu cikin wannan magana ta nemar a sasanta, a tattamna wannan al'amari da ya dabaibaye ƙasarmu ta Nijar. Ina son ƙasa, ina musulunci, ina tausayi, ina jin ƙai?
Ganin cewa wata 6 ƙasa tana ta ganin arkane, al'ummar ƙasa tana ta tagayyara, tattalin arzikin ƙasa ya taɓarɓare, babu kwanciyar hankali a ƙasarmu, rashin lahiya iri daban-daban yana damunmu. Cani, lokaci ya yi na hankalinka ya komo cikin jikinka. Gar ka zama hitila, haske wani ƙone kanki, dabararki haske cikinki baƙi ƙirin. Telecommande kin da ke sarrafa ka, Cani, ya kamata a ce kana da hankali da tunanin ka gane cewa kai da kanka ba ta ma ƙamnarka. Dafa-dafa ne take yi, mun gaya maka batiran da ke ciki sun kumbura. Ya kamata a yada su. Cani, ko ka yarda a ci gaba da sarrafa ka, ƙasa ta ci gaba da lalacewa, tarihi ya faɗe ka har abadan abada, ko kuma ko da za ka ankare lokaci ya riga ya ƙure maka. Ko ku yarda a sasanta wannan al'amari, ko ga ku yarda, ko a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ko ga a sako shi, ko kuma a ci gaba da ƙulla-ƙulla da munahiccin cewa Bazoum ya buɗe baki ya yi magana tashin hankali ne gare su. Shin wai menene bambancin al'amarin 26 ga watan Yulin da ta gabata da makamancin shi da suka faru a ƙasashen Burkina Faso, Mali da Gine? Shin Gine can ba sojoji ba ne? Mali ba sojoji ba ne? Burkina Faso ba sojoji ba ne? Me yasa lokacin da suka yi al'amari irin nasu, aka ce shugabannin da suka yi ma wannan al'amari ta hanyar birkice su, su sallame su ƙasa ta zamana lahiya, suka sallame su aka ci gaba da sha'ani? Me yasa duk motsin kan sojojin ƙasar Mali, lokacin da shugaban CEDEAO na wancan lokaci ya yi barazanar cewa za a sa musu takunkumin ba sani ba sabo, in ma suka ƙiya za a kai musu hari, suka sallamo shugaban ƙasar da suka yi ma juyin mulki kuma aka ci gaba da sha'ani? Me yasa tun tashin farko a Burkina Faso suka sallami shugaban ƙasar da suka birkice yadda ya shiga sha'anin shi? Me yasa haka zalika ta faru a ƙasar Gine? To Nijar menene matsala in an sallami shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Shin akwai wani abu da Cani yake tsoro? Akwai wani abu da télécommande kin Cani take tsoro? Akwai wani abu da sojojin suke tsoro? Kenan babu gaskiya cikin lamarinsu. Kenan wannan al'amari, ɗan ƙasa kowa ya yi ƙoƙari ya ba kanshi amsa. Ƙasa ta shiga halin tagayyara, amma mutane sun liƙe idanu, ba tausayi, ba imani, ba rangwame, ba saurarawa, ba jin ƙai. In yunwa da ƙishirwa kashe mutanen Nijar za ta yi, shin kun ƙwammace a ci gaba da kasancewa cikin wannan hali? A ci gaba da tahiya hakan ga sun ɗunɗun ma ɗunɗun ba gaba ba baya? Domin biyan buƙatar wani. Yau ku dibi halin da ƙasar mu ta shiga. Da shi da wanda ta taɓa kasancewa tun kakin ta samu 'yancin kanta, tun wajejen 1950 daidai daidai. Ba projet, ba wani wata fasaha, ba wani aiki, ba wani tsari, babu komi, ƙasa tsaye take cik. Shin wai kun hi mutanen Burkina Faso zama masu 'yancin kai ne? Kun hi waɗanga na Mali zama masu 'yancin kai ne? An iza ku an gaza hidda ku. Mun gayi, mun ƙara, sai sun wuce, Nijar tana nan. Ko ba mutuwa, akwai tsuha kuma tsananin bauta shekara 100. Komin nisan jifa, ƙasa za ta faɗuwa. Komin nisan dare, gari zai waye. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, ya isa haka nan. A matsayinmu na al'umman musulmi, mu yi azumi, mu gaya ma Allah, mu ci gaba da kuka, mu hito mu yi sallolin dare. Allah ya toni asirin wanda ba ya son a sasanta wannan al'amari na jamhuriyar Nijar. Allah ya toni asirin mutumin da yasa aka yi wannan al'amari domin biyan buƙatar kanshi. Allah ya bayyana ma 'yan Nijar wane ne maƙiyinsu na farko. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.